بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, wato littafin da yake jero mana abubuwan da suke lalata zuciya. Muna cikin kuma mufsidi na farko, abin da yake lalata zuciya na farko shine alhawa. Sannan muna cikin babun fawaidu mukhalifatil hawa, haka ne? Wato fa'idodin sabawa sarrai, san zuciya. Fa'idar sabawa sarrai, idan mutum ya sabawa sarransa zai gama da wata fa'ida, zai gama da alheri mai yawan gaske. To shine malamin yake jero mana. Ina jin mun yi na ɗaya, za mu tashi na biyu ko? Malam ya ce daga cikin fawaid, fa'idodi na saba wa san rai, san zuciya, akwai annajatu min ahwali yawmil mahshari, tsira daga firgici, tsoratuttuka, firgici, tashin hankali na ranar mahshar, ranar alkiyama kenan. Ahwal jami ne na haulu, wato firgici da tashin hankali, an gane, na ranar tashin alkiyama. In dai mutum ya saba wa ransa, ya saba wa son zuciyarsa, to Allah zai tsiratar da shi daga wannan tashin hankalin, daga wannan firgicin na ranar tashin alkiyama. Malai ce ana Abi Huraira, an karbo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, anin nabiyyi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, kala annabi ya ce sabatun, mutum bakwai, sabatun, mutum bakwai, yuzilluhumullahu ta'ala, Allah yana inuwantar da su. Yuzilluhumullahu ta'ala, Allah yana inuwantar da su, fi zillihi, a cikin inuwarsa, yawma la dhilla illa dhilluhu, ranar da babu inuwa sai inuwarsa. A ga an tsantsar da kai, wannan mutanen bakwai sun kuɓuta kenan, sun tsira daga tashin hankali na tashin alkiyama, tunda har a inuwa al'arshi ma a wata ruwa aka nuna, an gane ku, inuwa al'arshi za a inuwance su, su je su yi zaman su a kujeru masu kima da daraja. Malam kaga ya ba tashin hankali, sai dai su kalli tashin hankali. Dan Allah ana ganewa, mutum bakwai ɗin nan Allah yana inuwance su cikin inuwarsa ranar da babu inuwa sai inuwa. Duk duniyar ma an baje ta, an gane, a fili fili ne za mu tara tashi alkiyamar, fili ne bidal, fa hina la tara fiha wajen wala amta, an gane, babu tudu babu kwari. Ballan ana ce ana samu dan wani kwari da zaka dallabe wata ila ya inuwa, ko a samu wani dutse, ko a samu wata bishiya, duk babu. To sai Allah ya zaɓo ɗannan mutanen dan albarkacin aikin su, albarkacin saɓawa san ransu da suka yi, dan barka ne. Malam ya ce na farko imamun adilun, shugaba adili. Na biyu wa shabun, da saurayi na shafi ibadatin lahi, da ya taso cikin ibadar Allah. Na uku wa rajulun, da mutumin da qalbuhu mu'allaqun fil masajidi, zuciyarsa tana damfar da masallaci, kullun yana masallaci, yana masallaci. Wa rajulani, mutum na huɗu kenan, mutane guda biyu, tahabba fillahi, da suka yi ƙauna dan Allah, suka kaunaci junansu dan Allah, ijtama'a alaihi, sun hada kan Allah, wa tafarraqa alaihi, sun raba kan Allah. Kaga sun hada, Allah ne hada su. In ga sun rabu, sun rabu ne akan wata sabga ta Allah da za ta bi. Mutum na biyar wa rajulun, da mutumin da da'atuhu imra'atun, wata mace ta yi kiransa, zati mansibin, mabuciyar daraja, ‘yar sarakuna ce ko ‘yar masu kuɗi, wa jamalin, ga kyau kuma, banda darajar ga kyau, don za ta yi wa ga daraja amma mummuna, to wannan ba ta ja hankalin mutum ya sha'awar ta ba ko ya lalata da ita. Sha'awar a nan ga ta mai daraja, ina fata an gane, sannan ga ta mai kyau. Faƙala, amma sai ya ce inni akhafu Allah, ina tsoron Allah, inni akhafu Allah, ina tsoron Allah. Mutum na shida wa rajulun, da mutumin da tasaddaqa bi sadaqatin, yayi sadaka, ya bayar da wata sadaka, fa akhafaha, ya ɓoye ta, yayin da zai bayar da sadakar ya ɓoye, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har hagun sama bata san abin da damansa ta bayar ba, ballanta na wani ya gani. Shi a karan kansa hagunsa bata ga abin da ya bayar ba. Ma'ana sadaka ta ɓoye wanda ba a son kowa ya gani, mana ta fi tsarki, ta fi karbuwa.
Fiye da a ce me? Fiye da a ce ainihin wato kyauta ce kai wacce idan jama'a sharrin shaidan zai iya raya ma wani abubuwa. An gane da kyau ko a yabe ka ko a koda ka, na fata an gane. To amma wannan hagun ma bata san abin da ya bayar ba. Wannan kyauta, wannan mutumi shi ma yana daga cikin wanda Allah zai inuwance shi cikin inuwa al'arashi. Mutum na ƙarshe na bakwai kenan, wa rajulun, da mutumin da zakarallaha, ya ambaci Allah, khaliyan, shi kadai a daki, ya tuna Allah, ya tuna azabar Allah, ko ya tuna aljanna, ko ya ji kunyar Allah. Ai mun faɗa sababin da yake sa mutum ya shuke ya kuka, ai mun faɗa a baya sababi uku ne: ko dai tsoron azabar Allah, ko kuma a'a burin shiga aljanna. In ka tuna aljanna irin falalatta sai ka saka wa Allah kuka akan baka son ta kubuce maka, ko kuma kunyar Allah. In ka tuna aikuwa ya kamata a ji kunyar Allah, ni ko ga ne zunubi kaza, na yi kaza, ina yin kaza, ina yin kaza, ban ji kunyar Allah ba yayin nan, sai kunyar Allah sai ta saka sai ku rushe da kuka. Duk wannan zai sabbaba ma kima da daraja, ya sabbaba ma inuwantuwa inuwa al'arshi. Yawma la dhilla illa dhillu. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn Qayyim ya ce shine fassara wannan hadisi. Ibn Qayyim ya ce idza ta'ammalta as-sab'ata, idan ka lura da mutum bakwai ɗin nan, allazina yuzilluhumullahu ta'ala, da Allah yake inuwance su fi zilli arshihi, a inuwa al'arshin sa, yawma la zilla illa zilluhu, ranar da ba inuwa sai inuwarsa, wajadtahum, zaka same su, inna ma nalu zalika zilla, sun samu wannan inuwa ne bi mukhalafatil hawa, bi in ka bibiye su, sun samu wannan inuwan ne dan sabawa me? Sabawa san rai. Shine falalar. Muna cikin falala ta biyu ne da muka ce shine tsira da kuɓuta daga tashin hankali na ranar alkiyama. Sai ko ƙarshen tashin hankali, ƙarshen kuɓuta daga tashin hankali, a ce an inuwance ka inuwa al'arshi, baka cikin filin, sai dai kullun kai ma kana gefe cikin inuwa al'arshi ba da kawai sai dai kaga tashin hankali, amma an gane da ke sai dai kaga tashin hankalin wasu, amma kai ba za ka gana ka ba. Wannan shine malam ya ce waɗannan mutane bakwai sun samu haka ne sakamakon sabawa, an gane, bi mukhalafati ala hawa, sabawa sarransu ne. Domin fa innal Imam al musallida, shugaba wanda yake da ainihin tasalidi, aka sallada shi akan kowa, alqadira, wanda yake da iko ya ci mutuncinka, la yatamakkanu min al-adali, ba zai samu damar yin adalci ba illa bi mukhalafati hawahu, sai dan ya saba wa ransa. Amma bai saba wa ransa ba, wallahi ba zai yi adalci ba. To da Allah ya ce, da annabi ya ce imamun adilun, shugaba mai adalci, ba zai taɓa samun yin adalcin ba sai ya saba wa ransa, saboda yana da dama. Allah ya bashi wata fawa ta yanzu ya ci mutuncin wanda ya ga dama, ya kwabe wanda ya ga dama, ya wulaƙanta wanda ya ga dama, amma sakamakon bin san ransa sai ga abin da ya ga dama. Amma idan ya saba wa san ransa, to shine zai samu damar yin adalci. To kaji fa'idar kenan. Sai yasa Allah madaukakin sarki ya inonce shi a inuwa al'arshi. Mutum na biyu, wa shabba, malam ya ce kaga saurayi, inji Ibn Qayyim, al-mu'affira li ibadatillah, wanda ya fifita bautar Allah ala da'i shababihi, akan me? Akan irin ainihin abin da ƙuruciyarsa take jansa dan ya bi, dan ya aikata. Laula mukhalafatul hawa, ba dan saba wa san ransa ba, adaa lam yaqdir ala zalika, laula mukhalafatu hawahu, ba dan saba wa san ransa ba, lam yaqdir ala zalika, da bai sami kon haka ba. Da ƙuruciyarsa ta rinka jinsa ya more ya abin da ya ga dama a ƙuruciyar nan tasa. Amma da ya saba wa san ransa shine sai ka ga malam ya bu banda ibada ga Allah ba abin da zai taso. Kowa ya san yadda ƙuruciya take, yadda ƙuruciya take jan ɗan adam akan ya abin da yake so. To amma ba dan saba wa san ransa ba, an gane, da ya guji saba wa san ransa sai yasa ya fifita biyayya ga Allah, sai yasa Allah ya zaba. Yace war rajul alladhi qalbuhu mu'allaqun bil masajidi, kaga mutumin nan da zuciyarsa take ɗamfara da masallatai, innama hamalahu ala zalika, abin da ya ja shi kan haka, an gane, mukhalafatul hawa, saba wa san rai ne, addai lahu, wanda yake jinsa, ila amakin ladzati, zuwa guraren jin daɗi. Ai yana da san rai wanda inda san ran ya jaji duk gunjin daɗi nan zai rinka kiransa, tafi sabon gari, ya tafi duk inda yake holewa. Amma ina da ya saba wa san ransa sai ya shagala kawai da masallaci. Saba wa san ransa ne ya taimaka mana haka, sai yasa Ubangiji yake bace shi da inuwantar da shi a inuwa al'arshin sa ranar da ba inuwa sai inuwarsa.
Wal mutasaddiqu, malam ya ce mai sadakan nan, al makhafiyu, wanda yake boyewa, li sadaqatihi, ga sadaqarsa, an shimalihi, hagun zama ba da san yayi ba, laula qahruhu, ba dan rinjaye da ya samu ba, li hawahu, ga sarransa, lam yaqdir ala zalika, ba zai yi alherin nan ba. Sai mutum ya tirsasa zuciyarsa, sai ya fi ƙarfin zuciyarsa, sannan har yake alherin da hannunsa na hagu ma bai san yayi ba. An gane, saba wa san rai ne. Wallazi da atuhu almar'atul jamila, wanda matan nan ta kira shi kyakkyawa, ash-sharifa, mai daraja, ta fa khafa Allah, ya tsoron Allah, wa khalafa hawahu, ya saba wa sarransa. Wallazi zakara Allah khaliyan, kaga wanda ya ambaci Allah shi kadai, fa fadat aynahu, idaniyarsa ta zubar da hawaye, min khashyatihi, saboda tsoron Allah. Inma usalahu ila zalika, abinda ya bani shi, abinda ya sa yi hakan, abinda ya bayi ya aikata hakan, an gane, mukhalafata hawahu, saba wa sarransa ne. Falam yakul li harri al-mawqifi wa araqihi wa shiddatihi sabilun alaihim. Sai yasa waɗannan mutane guda bakwai ba su da me, ba su da tsananin zafi, harri li harri al-mawqifi, ba su da sabil, ba wata hanya da tsananin zafin wannan matsaya da muka tsaya, an gane, na tsayawa a gaban Allah na mahashar, wa araqihi, da gumunsa, wa shiddatihi, da tsananinsa, laisa alaihim sabilun, ba shi da wani dama a kansu yau malkiyama, ranar alkiyama. Duk waɗannan mutane bakwai saba wa sarransu ne, sai yasa tsananin zafi na tsayuwa a, an gane, a filin mashar, da gumin mashar, da bala'i da masifin mashar, laisa, an gane, sabilun alaihim yawmal qiyama, ba shi da dama, an gane, ba shi da dama a gare su ranar alkiyama. Wa sahabul hawa, kaga ma abota sabbin san rai, kada balaga minhumul harru, sune wanda tsananin zafi yake kai ƙarshe a gare su, wala araqun, da gumi, kullama balagin, duk wani kai ƙarshe, duk wanda zaka ganshi ya lime a cikin gumin sa ranar alkiyama, an gane, ya gamu da tsananin zafi. Dan an ce ranar za mu tsore ta ne kusa da kwanya. A gade yanzu inda rana take muke gama da tashin hankalin rana, an ce a sama ta huɗu take. Rana nan da kake ganin ta kwalleliya katuwa, wata ne yake saman duniya, an gane, saman duniya wato sama ta ɗaya kenan. Ita ko rana tana saman bakwai, da za ta zo saman duniyan nan duk abin da yake cikin duniya konewa zai, ba zai amfani ba ne. Sai Allah ya matsar da ita, saboda rana ita kanta tana da amfani ga dan adam, amma kaji in ta yi tsanani, ta yi tsanani inda muke shan wahala, to za a matso da ita rana alkiyama kusa da kwanya. Amma kusa da kwanyawa a sahabul hawa, mabota san rai, wanda suka bi san ransu. Amma duk wanda bai bi san ransa ba, an gane, yana yi al'arashi. Allah ka sama cikin su.
Amin.
A'a, ni na faɗa wannan dan ka gane, amma falam yakun ne, falam yakun sabilun alaihim, babu laisa, ni ne na faɗa, falam yakun sabilun alaihim yawmal qiyama, shine muta'alliqin karatun, an gane, ai ma'ana harrul mawqifi, tsananin zafin tsayuwa a gaban Allah, wa araqihi, da gumunsa, wa shiddatihi, da tsananinsa, to lam yakun sabilun alaihim, ba shi da tasiri a gare su, an gane, ba shi da dama a gare su, an gane, yawmal qiyama, ranar qiyama, shine muta'alliqin karatun dan ka gane. Wa ashabul hawa, amma ma abota san rai, kada balaga minhum al-harru, sune wanda zafi zai kai ƙarshe a gare su, wal araqun, da gumi, kullama balagin, duk wani ƙarshe da kake tunani. Wa hum yantaziruna, bayan wannan tsananin zafin, bayan wannan tsananin gumin, kuma suna sauraro, ba da haza, bayan wannan, dukhulu sijinil hawa, za su ga kurkukun da ake shigar da mai san rai. Sijinil hawa kenan, ita ce wutar jahannama. Wutar jahannama ita ce sijinil hawa. Duk wani wanda ya bi san ransa akwai kurkukun sa ranar alkiyama, shine wutar jahannama. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu daga san rai, bin san rai. To kaji falala kenan ta biyu daga me? Daga sabawa san rai, shine Allah zai tsare da kai daga tashin hankali ranar alkiyama. Karshen tashin hankali ranar alkiyama kuwa tsaya a gaban Allah tsayuwar da ba a san ranar da za a kare ba. Domin wuni ɗaya na ranar alkiyama shekara 70,000 ne ta duniya. Wuni ɗaya na ranar alkiyama, kafin a gama isabin nan, kafin a gama komai, kukuna inuwa larashi. Wanda suka saba wa sarransu suna inuwa larashi. Su ne aka jero ma mutum bakwan nan, ka zamo daga cikin mutumin bakwan nan. Ibn Qayyim ya mana sharhi yace in ka bibiye su, kowanne ya saba wa sarransa ne. Kowanne in ka bibiye shi mala, da ba dan ya saba wa sarransa ba, da bai samu damar ko aikata waɗannan abubuwa da Allah ya duba ya musu sakamako da inuwa al'arshi ba. Malam yace falala Falala ta uku, an gane, fa'ida ta uku da take ainihin wato ta saba wa san rai shine asharafu wal uluwu, ɗaukakuwa, ɗaukaka, an gane, da samun daraja ranar alkiyama. Idan mutum ya saba wa san ransa, to zai samu ɗaukaka a wajen Allah, zai samu buwaya da ɗaukaka a wajen ubangijinsa. Qala Muawiyatu radiyallahu anhu ya ce, al-muru'atu, kaga mutunci, tarku shahawati, shine barin sha'awa. Idan baka san meye ma'anar muru'a, mutunci ba, to mutum ya bar san ransa, ya bar sha'awa. Wa isyana la hawa, da saba wa san rai. Fattiba'u la hawa, kaga bin san rai, yuzminu almuru'a, yana ainihin haifar da rashin lafiya ta dawwamammiya ta rashin mutunci, yana tafiyar da rashin mutuncinka ne dawwamamme. Kalmar yuzminu daga alamaradul muzminu aka ɗauko shi, shine rashin lafiya dawwamammiya wacce mutum baya warkewa.
Daga rana zuwa duniya kilomita 148,000.
Kaji kilomita a yanzu da ita kanta kilomita miliyan miliyan dubu na 148.1 da ɗigo tara ma bambancinta.
Miliyan
Shi yasa nake gaya ma aka ce tana sama ta huɗu. Miliyan ba kilo, ka san da tafiyar da yawa. Malam ne Google gashi ne yake fitar mana da irin nisan da ta yi, amma duk da wannan nisan ga yadda ta muke azabtuwa da ita. A ce kilomita miliyan ba miliyan dubu, an gane, miliyan 149. Kaga akwai nisa da yawa malam, Allah ka tsare mu. Malam ya ce fatti ba'u hawa, kaga bin san rai, bin san rai yuzminul murwata, yana ainihin wato sanyawa mutuncinka wato dawwamammiyar rashin lafiya, ma'ana yana tafiyar da rashin mutunci. Wa mukhalafatuhu, kaga saba wa bin san rai, tunishuha, shi yake sawa muru'a nishadi, shi yake sawa ainihin wato muru'arka, mutuncinka, shi yake sa man nishadi. Duk mutumin da ya bi san rai to zai sanya ba shi da mutunci, zai ga mutuncinsa ya tafi. Ina fata an gane, ma'ana zai sanya mata rashin lafiyar da ba za ta warke ba. Me ma'ana rashin lafiyar da ba za ta warke ba? Ma'ana zai zama bai da mutunci, bai da kima a duk inda yake. Idan ko ya saba wa san ransa, tuni ishuha, zai haifar da mutunci duk inda shi ya za gan shi mai kima da falala, za gan shi mai mutunci. Wakila lil Muhallab, aka faɗa ga Muhallab bin Abi Sufrata, bima nilta ma nilta, saboda me ka samu abin da ka samu, min sharafi uluwi, na ɗaukakar daraja, wala makanatin, da kima. Ƙala, sai ya ce, bida'atil hazami, da biyayya ta gaske, da biyayya Allah ta gaske, wa isyanil hawa, da saba wa sarrai. Kaga kenan ashe saba sarrai yana jawo me? Yana jawo daraja da ɗaukaka a idan al'umma, a idan Allah, a idan kowa. An gane, saba wa biyayya ga sarrai kuwa to yana haifar da me? Yana haifar kaskantuwa da wulakantuwa. Wa qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai ya ce, asharaful ulama'i, mafi ɗaukakar malamai a cikin malamai wanda ya fi ɗaukaka, man haraba bidinihi, wanda ya gudu da addininsa, min duniya, daga duniya, wanda ya guji duniya ya bi addininsa kenan, wannan shine mafi ɗaukakar malamai. Wasta sa'aba qiyadahu, ya ce kuma jawuwarsa za ta zama mai wahala alal hawa, akan sarrai. Wanda ya ƙi bin sarransa to shine daga cikin malamai yafi kowa ɗaukaka, yafi kowa girma da daraja a wajen Allah da wajen al'umma. Wanda wasta sa'aba qiyadahu, an gane, jawuwarsa alal hawa ya zama mai wahala, ai mana baya jawuwa, baya biyayya a bisa sarransa, wannan shine malamin da yafi kowa ɗaukaka, yafi kowa daraja a cikin malamai. Wa qala Abu Ali ad-Daqqaqi, Abu Ali ad-Daqqaqi ya ce, man malaka shawatahu, wanda ya mallaki shahawarsa, fi hali shabibatihi, an gane, fi hali ba shaibatihi ba ne, nan ku gyara, fi hali, na ga ya ce fi hali shaibatihi ko fi hali shabibatihi shine daidai, wanda ya mallaki shahawarsa a halin ƙuruciyarsa. Da Allah ana ganewa, man malaka shahawatahu, ku gyara, wanda ya mallaki shahawarsa fi hali shabibatihi, a halin ƙuruciyarsa, a'azzahu Allah, Allah zai ɗaukaka shi.
Zai zama mai buwaya maɗaukaki fi hali kuhulatihi, lokacin da ya zama gurzu, lokacin da ya fita daga samartaka ya fara zama gurzon mutum. Ina fata an gane, to a daidai wannan lokacin Allah zai ɗauka shi. Me kenan karatun yake nufi? Wanda duk ya bi san ransa, ya bi sha'awarsa a halin ƙuruciyarsa, to in ya girma Allah zai wulaƙanta shi. In ya girma ba zai samu ɗaukar Allah ba. Amma yayin da kake ƙuruciya ka mallaki sha'awarka, baka ainihin saka mata ragama ba, baka zama ɗan iska ba. Shine shi iskanci kala kala gashi nan, neman mata, shan giya, iskanci kala kala. To in ya zama gwarzo ba zai samu ɗaukaka ba, wulaƙanta zai, kaskanta zai. Amma wanda ya mallaki sha'awarsa a halin da yake ƙuruciyarsa, to zai zama mai kima da daraja. Allah zai girmama shi yayin da ya zama gwarzo, shine yayin da ya zama cikakken saurayi, cikakken matashi. Qala Ibn Abdul Qawi, Ibn Abdul Qawi ya fada a wata littafiyarsa mai suna ainihin wato al'adabu, al'adabu ne dilla da bai na musulunci, ya wake mana su kawai a waƙe, irin adabu da makaranta na Adabul Mufrad, na fata an gane, da Sahihul Adabil Islamiyya, duk da makaranta irin waɗannan yibi, ya waƙe mana su a waƙe. Yana cewa fa man hajara lazzati nala almuna wa man akabba ala lazzati adda ala al-yadi wa fi qami ahwa'in nufus itizazuha wa fi nailaha ma tashtahi zullu sarmadi ولا تشتغل إلا بما يكسب العلا ولا ترضى للنفس النفيسة بالردي وفي خلوة الإنسان بالعلم أنسه ويسلم دين المرء عند التوحد ويسلم من قيل وقال ومن أضاء جليس ومن واش بغيض وحسد فكن هلس بيت فهو ستر لعورة وهرز الفتى عن كل غاو ومفسد وخير جليس المرء كتب تفيده علوما وآدابا كعقل المعيد. Da mandaliya ce, ni ma kaina photocopy nake da ita, ina da ita waƙar, amma ban taba ganin ta ba har yau. Photocopy na taba gani a wani littafi, ina fata an gane ko ya sunan littafin, a ciki na ganta, an gane ta kai beti wajen 100, sai ne photocopy ta. To shine nan malam ya tsakuro mana ita dan ya gaya maka ainihin wato fa'idar nisantar ainihin bin sarrai. Yace faman hajarar lazzati, wanda ya kaura cewa jin daɗi na duniya, jin daɗi na duniya, na lalmuna zai samu da abin da yake so. Waman akabba, wanda ya kifu alal lazzati akan jin daɗi, shi dai duk wani jin daɗin duniya kawai shi yake fa akai, abda alal yadi, Allah sai ya ci dan yatsansa, sai da na shi nake na ma'ana abda alal yadi, sai ya ci dan yatsansa, mama na sai ya ci dan yatsansa, sai da na shi na ka kifu akan kawai jin daɗin duniya, kai akan sa zaka kifu, wallahi sai ya takaici, sai ya dana shi na, sai ya ci dan yatsansa. Wa fi qam'i ahwa'in nufusi, ga mahallin karatun, a wajen tumbike sarran zuciya, duk sanda sarran zuciya ya yunƙuro maka, ya ƙamu'i, ma'ana tumbike shi, ije shi, ture shi, hanata. To a wajen tumbike bin sarrai, i'tizabuha, a nan zuciyarka za ta ɗaukaka. Duk wanda ya hana zuciyarsa bin sarranta, to i'tizabuha, a nan zai samu ɗaukaka. Wa fi nailaha, wajen bata, wajen bawa sarranka, wajen bawa zuciyarka ma tashtahi, abin da take buri, zullu sarmadi, akwai kaskantuwa na har abada. Dan Allah kuna gane karatu? Wa fi nailaha, a wajen bata ma tashtahi, abin da zuciyarka take so, zullu sarmadi. La iya baiti mala, ya iya waƙa mutumin. Yace akwai kaskanci na har abada. Duk mutumin da ya ba zuciya mun take so, duk abin da yake so za a bata, wallahi zai gama da kaskanci na har abada, shine zullu sarmadi. Allah tsare mu. Wala tashtagil, mala ya ce kakka shagala illa bima yukusbil ula, sai da abin da zai jawo ma ɗaukaka. Karka shagala da komai sai da abin da ka san zai jawo ma ɗaukaka. Wala tarda lin nafsil nafisati bir radi, kar ka yaddar wa kanka wacce take da daraja madaukakiya, kar ka yardan mata birradi da halaka. Karka jawo kanka halaka, kar ka yaddar wa zuciyarka wacce take da kima da daraja, dan ita ce mai kima, ita ce mai daraja. Idan ka yarda mata da halaka, ka cutar da kanka, ka halaka. Wa fi khalwatil insani bil ilmi unsuhu, malam ya ce idan mutum yana son ya samu ainihin wato ganiya da Allah, an gane samun wato unsi, kalmar unsu shine samun wato shakuwa da Allah, an gane jin daɗin zama da Allah. To ɗan adam ya kaɗaita da ilimi, samu kaɗaita da ilimi na addini. Yanzu ilimin nan duk da kake koyo, an gane, na addini, To in ka samu kaɗaita kawai bitarsa kake yi, to a nan zaka samu ainihin samun, wato samun ɗebe kewa tsakaninka da kai da Allah. Malam, a yayin da mutum zai shagala da ilimi na Allah, idan kin gane ta karatattakan Alƙur'ani, hadisan Annabi, ilimi na Allah, to a nan zai samu ɗebe kewa tsakaninsa da Allah. Waya salamu dinul mar'i, malam ya ce addinin mutum yana kuɓuta inda tawahuri, yayin da yake kadaita. Amma inda kake cakudin al'umma, addinin ka da wahala ya kadaita, da wahala ya kuɓuta. Amma addinin mutum yana kuɓuta inda tawahudi, yayin da zai kadaita. Ka kadaita kai gare a gidanka, ba ruwanka da mutuwa wani majalisi a ringa zama a waje, ko kai ta fita ya wace wace kana zuwa ziyarar wani, ziyarar wani, inda zaka je kai taɓata wa kanka lokaci malam, ko a fito majalisi, kai zaman ka a gida malam, to Alqur'ani ka karanta, to hadisan Annabi ka karanta, in ka gama yi zikiri, ya ambatan Allah, ga iyalinka nan yi wasa da su, shikenan. Yace wai salamu dinul mar'i, addinin mutum yana kuɓuta inda tawahudi, yayin da yake kadaita. Kar ka yadda ka ringa fitowa cikin al'umma, ballantana irin wannan zamani, irin al'ummar wannan zamani. Waya salamu, mutum yana kuɓuta min kila wa kala, daga cewa an faɗa, an ce, an ce, kila wa kala, kace na ce. Wa min hadha jalisin, idan mutum ya zauna shi kare a gidansa zai samu kuɓuta daga cutar da abokin zamansa. Ba za ka cutar da shi ba, shi ba zai cutar da kai ba. Wa min washin, za ka kuɓuta daga ainihin masu kai, masu sara. Washin wanda zai zo ya kai saran wani a wajenka. Bagizin mai gaba, hussari, za ku kuɓuta daga masu hasada tunda baka zauna da su ba. Duk wannan yana gaya ma falalar kaɗaita ne. An gane falalar kaɗaita, za ku kuɓuta daga kace na ce wa kai a zauna ka ji abin da gaba da freedom ka shi kenan, wai dukkan kai kullum jin labarin freedom, jin labarin express, in ka zo in an zo ba abin da yake illa irin wannan kila wa kala, kaji an faɗi kaza, kaji a America an ce kaza. Duk zaka kuɓuta daga wannan kace na ce din. Zaka kuɓuta daga cutar abokin zamanka, ko ka cutar da shi ko ya cutar da kai. Zaka kuɓuta daga yin tsurku, masu kawo tsurku. Za ka kuɓuta daga masu gaba. Za ka kuɓuta daga mahasada, ba kai ba su, ina ruwanka da su? Na ba ta an gane, ba ruwanka da su, kana kai kadai, ka ji falalan kadai ta a gida, kai kadai kenan ka bauta wa Allah. Fa kun, malam ya ce ka zamo hilsa baitin, tabarma gidanka. Ma mana hilsa baitin, hadisi yake fassara mana. Annabi ce akwai wani zamani da zai zo, in ya zo ku zama tabarma gida. Me ma'anar tabarma gida? In an shimfiɗa tabarma ana ɗauke ta? Ba ta lazamci wajen bandi a ɗaki take, kamar irin kafet ɗinka da aka sa a ɗakin ka, an gane, ko leda da aka liƙa ta, a yayin ta lalace za a cire. Ka zama mai lazamtar ɗakin ka, shi ake nufi. Yadda shimfiɗar nan taka ba a ɗauke ta, kai ma ka zama hilsa baitin, shimfiɗar gidanka. Fahuwa suturun, kaga wannan gidan, kaga zama a gida sutura ne la'auratin ga la'aurarka, kai ma Allah ba zai kunyata ka ba in dai ka lazamci gidanka. Wa hirzul fata, zama a gida yana zama shine tsari ga mutum an kulli gawin, daga dukkan wanda zai zo ya halakar da kai. An gane, wa mubzidi, da wanda zai zo ya lalata ka. In ka zauna cikin al'umma ya ka gamu da abokin da zai lalata ka, sai ka gamu da wanda zai baka shawara mummuna. Anan ake gamuwa da cakudi da mutanen banza. Amma mutumin da ya zama gidansa, ina ruwansa da gawi, ina ruwansa da batacce, ina ruwansa da mai banna? An gane, kai lazamci ɗakin ka kai kadai. Na fata an gane falalar lazamtar gida yake gaya ma, wanda Annabi ne ya yi zaburar da mu akan wannan, shine malamin yake markade mana cikin wannan baituttuka. Wa khairu jalisil mari, ya ce fiyayyen abokin zaman mutum kutubun, ya zama kana da littattafai, tufiduhu, wanda za su fa'idantar da kai, ba littattafai na banna ba, ba littattafai na batsa ba, ba littattafai na hallaka ba, littattafai Alqur'ani, hadisan Annabi, an gane, littattafai na fiqh, an gane, littattafai na tarihin sahabban Annabi, suna nan a ce kana da su al'amuranka. An gane, wannan wallahi su ne abokan zamanka, kuma muna jin daɗin haka. Na ni yanzu kaga duk inda kai ka taɓa gani na ƙofar gida, duk inda kake in ka ganna ƙofar gida wani ne ya zo waje na, yana tafiya ko zan koma gida. In na koma gida wallahi littafi ne a gabana, in ba shi ba ko wannan wasa da yara na, shikenan. Kuma daɗi za ka rinka ji, wallahi gardi za ka rinka ji. An gane, su ne fiyayyen abokan shira da ba za su cutar da kai ba illa ka amfana. Ina fata an gane, kana ɗauko duk littafin da ka ɗauko wallahi sai ka ƙaru. Ga littafai nan kuma tili, akwai littafin da har yanzu ban taɓa karanta shi ba wallahi, billahi lazi har yanzu ban taɓa karanta shi ba. To ka kuwa za su ƙare. Ina fata an gane, in ka gaji da wannan ɗauko wannan, in ka gaji da wannan ɗauko wannan, haka yake. Ba ka ce kwaɗe bai gaji ba nishaɗi. In ka gaji da wannan ɗauko wannan. Malam ya ce uluman, ilmai za ka ƙaru da su, wadaban, An gane, ya ce kutubun wa khairu jalisil mar'i, fiyayyen abokin zaman mutum, kutubun littattafai, tufiduhu uluman, da za ta karar da kai ilimi, wadaban, da za ta karar da kai laduban zamantakewa tsakaninka da Allah, zamantakewa tsakaninka da annabi, zamantakewa tsakaninka da iyalanka da al'umma. Ka akalin muayyadi, kaga wannan littattafai sai sun zama inda ka san hankali mai ƙarfafa, sai sun zama maka kamar hankali mai ƙarfafa ka wajen biyayya ga Allah. Littafan nan za su rinka shiryantar da kai, su za su rinka datar da kai. To kai da kake littafai, ina ruwanka da wani aboki? Ina ruwanka? Duk wani littafan da kake da su ga sanan, to kun kisa littafan ba.
Wai kana ta magana kai kaɗai ne ba a cikin nan gurin kake wannan. Duk waya ta lalata mu.
Ban ji ba. Wallahi ban ji ba.
Waya ta lalata mu waya. Kana zaune a gidan mata kan Kawai ma da littattafai malam.
To iyazu billahi. Littafai din masu ma za ka yi karatun, amma dai ai ba kamar ka sai littafan ba, saboda ita waya wani sa'in ta kan lalace, littafan ma su kan lalace.
Wa zai zuwa da littafi?
An gane, amma kamar yadda kace a littafin ma ko a wayar taka ma da ka shagala da chatin, kamar yadda kake faɗi, gwanda ka buɗe littafan ka. Ga littafai nan yanzu an za a ɗaya wayar ta babban na littafai 360 littafan da aka zuba mu a ɗaya wayar ta babbar. An gane, akwai littafin da a yanzu haka ban isan siye su ba, masu sufulai goma goma sha biyar biyar. An gane, sun sanatar ahadisa sahiha ban taɓa ainihin karanta ta gaba ɗayanta ba, da'ifa ban taɓa karanta ta gaba ɗayanta ba. Yanzu da'ifa 150,000 ake sai da ita. An gane, silsilatin sahiha tana 15,000 muka kaza sayi, yanzu 120,000 ce, amma akwai ta a wannan wayar ta. Haka yake ta karatunka da a ce ka kasa, kai Ubangiji ya gama da mu, baka da uzuri wallahi ranar alkiyama. Saboda duk hanyoyin da zaka yi karatun akwai. Amma ka ce a yanzu ba da kun da zan siya, kamar yadda na gaya ma, billahi lazi a wannan wayar tawa katuwa ce, littattafai sama da 300 ne, Allah sun fi 360 daban-daban, wanda akwai masu sufuli 25, akwai masu sufuli ainihin goma sha biyar biyar. Duk wannan kuma ce ka kasa wai karatu, sai ka tafi kai ta chatin ko kuma ka tafi kai ta hira. In ka ɗauko wannan ka ɗan dudduba ka dudduba, in ka gaji tafi wannan, in ka gaji tafi wannan, in ka gaji zauna ka kwanta ka huta. An gane, ga iyalanka nan ku yi wasa ku yi nishaɗi. Allah ka datar da mu. Ina ganin za mu yi tsayawa nan, in Allah ka dara mu gobe mu dora. Na ga rana ta ɗaga, za mu tashi muna nan dai a cikin fawaid, fa'idodin saɓawa bin san rai. An gane, fa'idodin saɓawa bin san rai. Ya Allah madaukin sarki ka hore mana, ka datar da mu, ka jibinci lamarin mu, ka ba mu ikon saɓawa ainihin wato bin san ranmu. Ina jin ka mala wala ke ka zo? Ina jin ka.
Ya ƙarfin jiki.
Eh?
Ya ƙarfin jiki.
A alhamdulillah, alhamdulillah. Amin amin.
Malam, wani hadisi nan na tuno na cewa muminin da ya fi alkhairi shine yukalidun nasa wa yasbiru ala azahu. Wanda zai shigo cikin mutane za a gaggaisa, zai iya bata musu, za su iya bata mishi. Shine ma'ana.
Ya kuma amfanar da su, yi musu wa'azi. In ko ga ba zai iya ba, kaga sai ya kaɗai ta ɗin. An gane, hususan irin wannan zamanin. Ina fata an gane, shine abin da ake nufi. Daman kun hilsa baitin akwai zamanin da zai zo. An gane, duk inda ka kai da shiga cikin su in baka wasa ba ya san halakar da kai, kamar yadda malamin yake faɗi. Amma idan ka san kuma zaka zauna da su din, ba za ka cutu ba. Ina fata an gane, ko kuma in ka cutu ma za ka yi haƙuri, za ka daure, hususan ana da buƙatuwar ka, za ka ringa masa nasiha, za ka ringa masa wa'azi, wataƙila kuma su ɗauka ta kasa shari'a. An gane, to ka zauna da su kuma ya fi alheri, kamar yadda malam yake dan mana taliki. Amma idan ka san za su yi halakar da kai, baka da wannan ƙarfin, an gane da kyau, ko ba za su iya cutar da kai, to kar ka yadda ka zauna da su. Shine abin da kuma yanzu waɗannan hadisan yake nufi, hasatan ai wannan zamani mafi yawa irin waɗannan sun fi, dan wa'azin za ka yi a cutar da kai, kai nasihar a cutar da kai. Ina fata an gane, ko an fi ƙarfinka, to lazamci gidanka kawai. Allah ka datar da mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka jibinci lamarinmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Rabb Allahumma rabban nasi azhib al-bas washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah yughadiru saqama imsah al-bas rabban nasi biyadika ash-shifa'u la kashifa lahu illa anta ya Rahman ad-dunya wal akhirah wa rahimahuma tu'tihuma man tasha'u wa tamna'u minhuma man tasha'u. Irhamna rahmatan تغنينا بها عن رحمة من سواك. ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.